الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وكذلك لم يؤاخذ عبد الله بن أبي وأشباهه من المنافقين بعظيم ما ذكر عنهم في جهته قولا وفعلا.
Hakanan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama saboda haƙurinsa kar a yadda a ba su taimako, haka yake faɗa, kar a taimaki annabi, kar a taimaki sahabban annabi maka da komai, kar a taimaka ma, amma ina gaya maka ya rasulullahi, taskar da sammai da ƙasa ya tawace ko to ci gaba da lamarinka.
صلى الله عليه.
Can ba sai ga shugaba yana utitu mafatiha kaza inil ardi, yau ga mabuɗan ƙasa ga baki ɗinsu a hannuna, duk taskar duniya da lahira Allah ya bashi, ya buɗa masa, ya bashi. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu, fa yake cewa min fadlihi, dan muƙamin shugaban arziki ai an je ƙarshen sa a nan gurin. To ina wani maganar Ubayy dan Salulu ya dinga cewa wai ka taimaka wa shugaba, haka aka dinga yi mana. Isa ita wannan duniya ba gidan jin daɗi ne na mumini ba, gida ne na jarrabawa. Shugaban talikai fa mala, amma kuma lokacin da izo mutuwa kaji abin da karamcin manzan Allah. To, duk wannan haƙuri ne na annabi, wanda yake haƙuri akan ana da damar da yadda za a yi, amma kuma aka yi haƙurin.
بل قال لمن أشار بقتل بعضهم.
Wato bari ma dai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga wanda ino ne akan a dinga kashe wasu munafukan.
لا.
Sai annabi ya ce a
لئلا يتحدث أن سيدنا محمدا يقتل أصحابه.
Shugaba ya ce ai idan aka kashe munafiki ƙwaya ɗaya, to tafiya za ana cewa shugaba ina kashe sahabbansa, domin dalili a tare suke da sahabban annabi, sallah ma da su ake yi, ƙur'ani suna nan suna yi, ƙauna annabi babu a zuciyarsu, ɗigo ɗaya babu. Da su za a yi sahun sallah, a yi komai, su nuna su musulmi ne na ƙwarai. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Munafikai kenan. Babu wani annabi a duniya da a sahabbansa akwai munafukai, sai a wannan al'umma, saboda ita ce tafi kowace daraja, suka dinga zagon ƙasa. Amma kuma Allah da ikonsa sai ya zamanto duk makidar da suke yi Allah ya kai ƙarshenta, Allah ya shafe ta. To shine.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Wata rana ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وعليه برد غليظ الحاشية.
A lokacin wannan rana manzon Allah yana lulluɓe da wani bargo wanda an masa cin baki, cin bakin yayi mai kauri, shi ya lulluɓa a jikinsa.
فجبزه أعرابي بردائه جبزة شديدة حتى أثرت حاشية البرد في صفات آتكه.
Wani kurin mutum ya zo, balaraban ƙauye ne, Da izo ya kama wannan bargon ta baya ya dinga ja malam, wannan abu duk wa ya ce raƙuma na ne guda biyu ga su nan, a gurinka akwai dukiyar Allah tana nan, ka ɗauko dukiyar Allah da take gurinka ka bani.
إنك لا تحملني من مالك ولا من مال أبيك.
Haka ya faɗa. Ya ce domin abin da nake tambayar ka yanzu ba dukiya kan ta Allah ce, kuma ni ɗin bawan Allah ne, wa ana abduhu, kuma ni ɗin nan da kake gani na bawan Allah ne, al'abdul haƙiƙi. Wannan ubudiyar kowa kake baka isa ka yi wa kanka da'awa da wannan ba, sai shugaba. Almalu malullahi wa ana abduhu, ni ne haƙiƙar bawansa. Ji Allah, in ji shugaba.
ثم قال.
To daga nan sai shugaba ya ce maganar a cika ma raƙumanka ta tabbata, dukiya kan ta Allah ce, tun da ka tambaya ku za a baka.
ويقاد منك يا أعرابي ما فعلت بي.
To sai kuma mu dawo bisaɗi shari'ati. A bisaɗi shari'ati, bayan na sa an cika ma kan raƙuman naka da kaya, to za a kama ka a daje maka fata wuyanka, a yi maka rauni a wuyanka irin yadda ka yi min ɗin nan. Wannan kuma za mu dawo ɓangaren shari'a ne kuma.
قال لا.
Sai balaraban ƙauye ya ce wallahi ba zai yiwu ba.
قال لما؟
Manzo Allah ce to saboda me zaka ce ba za a yi maka wannan hukunci ba, ba za a bi min haƙƙina a kanka ba?
قال لأنك لا تكافئ بالسيئة السيئة.
Balaraban ƙauyen nan shi dai mai mugun nan ya ce saboda ai kai ba yadda za a yi karama, domin a haƙiƙan yadda Allah yi ka ba za a taɓa ma mummuna kai ma kai mummunan ba.
فضحك النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai kamilu zati sai murmushi mala.
ثم أمر أن يهمل له على بعير شعير وعلى الآخر تمر.
Ya ce ina sahabbai, a ja raƙuman, a loda sha'ir akan raƙumi na farko, a loda wato dabino akan raƙumi na biyu. Ya ce kuma an sallame ka ba komai. To ɗebo bayan Allah duk na duniya ka ɗora su a nan gurin, waye zai ci wannan jarabawar? Kana ganin muridanka suna zuwa suna rankwafawa a gabanka suna gaishe ka, wani izo ishaƙe ma wuya. Idan ba su komai ban ba da'aran nan za ka kore su ba. To kuna kallo abin da aka yi mu, to su ma ba za su soma ba. Kana kallo ana tattaka shi ba abin da za ka ce. Sai ko shugaba ka ji abin da ya ce. Da kansa balaraban ƙauyen ya ce la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'a, ba a yi maka mummuna ka yi mummuna, kai a yadda Allah ika Allah ya gaya maka dama, khuzil afwa wa amur bil urfi. To saboda haka sai aikin ku a fili yadda yake. Yasa aka loda masa kayan raƙumi na sha'ir, aka loda kayan raƙumi na dabino, ya sallame shi.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta ta ce,
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة ظلمها قط.
tun da nake da shugaba sallallahu alaihi wasallama ban taɓa ganin shugaba ya an masa wani zalunci da ɗai ya taimaki kansa ba. Ya ce don me aka yi masa kaza, me yasa wani yi min kaza, baya faɗa.
ما لم تكن حرمة من محارم الله.
Muddin dai ba alfarma Allah aka taba ba, aka taba Allah ne ba zai yadda ba.
وما ضرب بيده شيئا قط إلا أن يجاهد في سبيل الله.
Nana Aisha ta ce shugaba bai taba dukan kowa da hannunsa ba.
وما ضرب خادما ولا امرأة.
Bai taba dukan hadiminsa ba, bai taba dukan mace ba, duk bai taba ba. To ai shi ne ainihin rahamati, ainihin rahamatin rabbani yake. Wasu daga masana ma suka ce ko fagen yaƙi aka je, yaƙin da ya kama zai shiga dagai yaƙin. To idan ya shiga sai aka ga sulukin da yake yi ba kurin kai sara yake ba. In an kawo sara ne kawai zaka ga yana karewa. Iya abin da yake yi ke. Sai ranar da wannan Ubayyu mahaukacin nan ya ce wai sai dai a yi gaba da gaba. To ran nan ya ji ilimin da bai taba jin irinsa ba.
وجيء إليه برجل فقيل هذا أراد أن يقتلك.
Aka zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana da wani mutum an kama shi, an riƙe shi ta gaba ta baya. Aka zo da shi gurin shugaba. Ke wannan an bibiye shi a hankali a hankali, an gano zuwa i baƙo ne, zuwa i domin ya yi mummunan aiki a jikin zatinka. So ike ya dangana kisa a gare ka, abin da aka kama shi kenan, an gama lura da shi, abin da yake so yi kenan.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaban talikai ice da wannan mutum,
لن ترى لن ترى.
Yace ka bawon Allah, kwantar da hankalinka. Ka ji fa.
ولو أردت ذلك لم تسلط علي.
Yace ku sake shi. Yace yi tafiya ka. Yace in ma kai nufin hakan ba za ka iya ba. Wannan sai annabi ma. To mu ko da kaga ba za a iya haka ba, in kana da gata ya ce a kai shi ɗaurin rai da rai, don kai ya fito ya zo yi maka mummunan aiki.
وجاءه زيد بن سعنة قبل إسلامه يتقاضى دينا عليه.
Wata rana Zaidu ɗan Sa'anata gabanin musuluntarsa ya zo yana neman biyan bashinsa a gurin shugaba.
فجبذ ثوبه عن منكبه.
Sai ya fizgi tufafin shugaba daga kafaɗarsa.
وأخذ بمجامع ثيابه وأغلظ له.
Ya riko da matattarar tufafin shugaba. In a wani ne sai ka ce ishaƙe mutum.
وأغلظ له.
Ya tsananta masa, ya faɗa masa kalamai marasa daɗi.
ثم قال:
Sannan sai ya ce,
إنكم يا بني عبد المطلب مطل.
Haƙiƙa ku Bani Abdul Muttalibi, gidan da shugaba fa ya fito kenan. Ya ce, ai ku ba ku biyan bashi, ba ku biyan bashi, taurin bashi ne da ku.
فانتهره عمر وشدد له في القول.
Sayyidina Umar ya yi zafi a kansa, ya tsananta maganganu a kansa.
والنبي صلى الله عليه وسلم يتبسم.
Shi ko shugaba yana ta murmushi a wannan lokaci.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أنا وهو كنا إلى غير هذا منك أحوج يا عمر.
Kai sarkin adalci kenan. Da ya ga Sayyidina Umar ya dirka ko zai danki wannan mutum ya kashe shi. Manzo Allah yana murmushi sai ya ce, kai Umar, kaga abin nan da kake yi ba haka za ka yi ba. Ni da shi duk ba haka muke buƙata ba.
نعم.
Ni ba na buƙatar ka yi zafi ka kashe shi. Shi ma baya so ka kashe shi. Saboda haka kamata i ka tsaya a gaya ma me ya kamata ka yi a nan gurin.
تأمرني بحسن القضاء وتأمره بحسن التقاضي.
Farko tunda ka san bashi ya zo zai karɓa, Kai mun umarni in biya shi kuɗinsa. Ji shugaba. Shi kuma kai mai nasiha, ka ce in zai karɓi bashi da mutunci ake karɓa, ba da rashin mutunci ba.
ثم قال.
Sannan sai shugaba ya ce,
لقد بقي من أجلي ثلاث.
Yace yanzu ma saura kwana 3 fa a biya bashin nan. Kuma bashin nan ba shi shugaban ne ya karɓa ba. Wani bawan Allah ne za a ce je lafci bashi a gurin. Za a biya shi rana kaza ga watan kaza. Za a biya.
وأمر عمر يقضيه ماله ويزيده 20 ساعة لما روعه.
Sai manzo Allah ya umarci sayyidina Umaru ya ce ka je a ɗauko abin da za a biya shi, ka biya shi duk abin da ake bi, sannan ka ƙara masa sa'i 20. Dalilin sa'i 20 ɗin saboda ya ce kaga da ka taso da gaggawa ya firgita. To ladan wannan firgita ka ƙara masa kwano 20. Saboda ƙarfin iko malam.
فكان سبب إسلامه.
Ba sai gashi ana sai kawai aka je yana kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
وذلك أنه كان يقول ما بقي من علامات النبوة شيء إلا وقد عرفتها في وجه سيدنا محمد.
Yace dalili da yasa kuka gane haka, ya ce babu wani abu da i saura na alamar cewa shi annabi ne, babu wani abu da ban gani ba cewa shi annabi ne, abu biyu ne ban gani ba. Shaidar da muka karanta a littattafan annabawa cewa haka yake, to ban ga biyun nan ba.
إلا اثنتين لم أخبرهما.
Guda biyu ne ban gansu ba, shine nake so in jarraba in ga haka ne ko ba haka ba ne.
يسبق علمه جهله.
Yace nauyin hankalinsa yana rinjayar ɗaukan matakinsa.
ولا تزيده شدة الجهل إلا حلما.
Kuma sannan tsananin jahilci, tsananin wautan mai wauta ba sa ƙara wa manzan Allah komai sai haƙuri.
فاختبرته بهذا فوجدته كما وصف.
To kun ga na gwada shi da hakan, na ga kuma haka yake.
والحديث عن علمه صلى الله عليه وسلم وصبره وعفوه عند المقدرة أكثر من أن ناتي عليه.
Hadisi kuma game da haƙurin manzan Allah, magana akan haƙurinsa da juriyarsa da afuwarsa yayin samun dama da iko ya fi ƙarfin mu kawo shi gaba ɗaya.
وحسبك ما ذكرناه مما في الصحيح والمصنفات السابقة.
Ya ishe ka abin da muka ambata daga ingantattun hadisai da kuma wato musannafatu waɗanda suke tabbatattu.
إلى ما بلغ متواترا مبلغ اليقين.
Zuwa abin da yake kaiwa muƙamin mutawatiri da ya kai muƙamin yaƙini cewa tabbas haka magana take.
من صبري على مقاساة قريش.
Na daga haƙurin manzon Allah a bisa haƙurin Ƙuraishawa, haƙuri da Ƙuraishawa da gogayya da su.
وأذى الجاهلية.
Da cutar nan ta mutanen jahiliya.
ومصابرة الشدائد الصعبة معهم.
Da haƙuri tare da tsanance-tsanance masu wahala tare da su.
إلى أن أظفره الله عليهم.
Har izuwa Allah ya rabautar da manzon Allah a kansu.
وحكمه فيهم.
Ya hukuntar da shi a cikinsu.
وهم لا يشكون في استئصال شعفتهم.
Kuma gashi ba sa kokwanton cewa dama manzon Allah zai tumbuke asalinsu.
وإبادة خضرائهم.
Ya hallakar da biranensu.
فما زاد على أن أفا وصفحا.
Manzon Allah bai ƙara komai ba sai yi musu afuwa kuma i ƙyale su.
وقال ما تقولون إني فاعل بكم.
To shugaban lokacin ya tafi Madina, ya taho zai shigo Madina. Sun san cewa ga abubuwan da suka yi masa, ga abubuwa iri-iri wanda wani makhluki bai taba gamuwa da musiba da tashin hankali irin yadda Qurayshawa suka yi wa manzon Allah ba. To kuma yanzu gashi ya samu ƙarfin da ba za su iya tararsa ba. Sun tabbatar ƙarshen su ya zo.
Yau sai ga su a gaban manzon Allah ba su isa komai ba. Sai yake tambayar su, ya kuke gani a yau? Jiya kun tabbatar da abin da kuka yi mun? To ni kuma yau ga ku ne a kwance, ni ne a tsaye a kanku. Ya kuke tsammani?
قالوا خيرا أخ كريم وابن أخ كريم.
Eh, suka ce eh ƙwarai ku mun san da abin da ya faru a jiya, kuma yau ga yadda ka zama a yau. To ƙwarai mu abin da za mu ce, mu alheri za mu faɗa. Za mu ce tabbas alheri za ka yi mana, domin kai ɗan uwa ne mai mutunci, kuma wanda ka fito daga jikinsu su ma masu mutunci ne.
الله. فقال أقول كما قال أخي يوسف لا تسريب عليكم الآية.
Ya ce da haka yau ɗin nan ne yanzu abin da zan ce da ku, zan gaya muku irin abin da ɗan uwana Yusuf ya faɗa. Ce la tasriba alaikum. Ya ce ba wata magana kuma yanzu, wata damuwa ko wata halaka a kanku to yau babu.
اذهبوا فأنتم الطلقاء.
Ku tafi na yafe muku.
وقال أنس.
Shehi ya ce duk sanda wani ya ɓata ma, danga tuno da wannan kissa, za ka yi haƙuri ƙwarai.
نعم. وقال أنس.
Sai da na Anas ya ce,
أبد 80 رجلا من التنعيم صلاة الصبح
da asuba wata rana mutum 80 suka sauko daga kan Tan'im
ليقتلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
don su zo su mummunan aiki ga shugaba.
فأخذوا.
Aka kama su.
فأعتقهم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To da aka kama sun nan fa sun zama bayi, da ya rarraba su ba ce kai ɗebi guda uku, kai ɗebi guda huɗu, kai ɗebi biyar, kai ɗebi 10, duka je ka siyar, kowa ya sayar da nasa. Shikenan. Manzo Allah ya ce ku tafiya ku ba komai.
الله. فأنزل الله تعالى.
Sai Ubangiji ya saukar da wannan aya.
هو الذي كف أيديهم عنكم.
Ki Allah ya ce ai ni ne na sa ba su iya maka komai ba ya Rasulullah.
الآية.
Ni na kame hannuwansu.
وقال لأبي سفيان.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Abu Sufyana.
وقد سيق إليه بعد أن جلب إليه الأحزاب.
An koro zuwa gare shi bayan ya wato ya an jawo ya jawo runduna kala-kala shi Abu Sufyana. Duk inda aka yi taɓargaza aka kakkashe sahabban Annabi, Abu Sufyana ne ijarin rundunar nan. Ta sanadiyarsa yawan sahabban da aka kashe suna da yawa.
وقتل أمه.
Shi ya kashe ammun manzan Allah, ya kashe sahabban manzan Allah, ya musula ya musu kisan wulakanci.
وأصحابه. ومثل بهم. فعفى عنه ولا دفعه في القول.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya masa afuwa da izo yi masa magana ma iladdafa masa.
ويحك يا أبا سفيان ألم يأن لك أن تعلم أن لا إله إلا الله.
In ce haba Abu Sufyan, haba Abu Sufyan, shine wai haka ɗin nan fa.
نعم.
Alam ya ani laka an ta'lama an la ilaha illa Allah. Har yanzu dai kai yanzu ba za ka zo ka ba Allah ba, ba za ka zo ka san cewa Allah ɗaya ne, ni manzon Allah ba ne.
فقال
Sai ya ce,
بأبي أنت وأمي ما أعلمك وأوصلك وأكرمك.
Ya ce uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulallah. Ce ban taɓa ganin mai haƙurinka ba, ban taɓa ganin mai sadar da zumuncinka ba, ban taɓa ganin ɗan mutunci irinka ba.
صلى الله عليه وسلم.
Haka Abu Sufyan ne ya faɗa.
صلى الله.
Kaji.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبعد الناس غضبا وأسرعهم ردا.
Maimako yanzu sai ka ga mutum ma ba ma hange ike yi, kawai zuciyarsa tana gaya ma wani fa maƙiyinka ne. To daga nan zai fara bin sare-saren yadda za a daina magana. Ba za a ba ni ba shi ko a abada har filin kiyama ba ni ba shi. Ko a zo ana cewa wani ka zo ka yi ga dafa'i ka dinga yi. Malam zuciyarsa sai ta yi masa list ɗin waɗanda ma tare suke wazifa watakila.
Su ne za a yi dafa'in a kansu. To me zafi? Me zafi? Ko da dai yanzu rudin shaidan yayi yawa, tsafe-tsafe yayi yawa, jifa yayi yawa, barna ta yawa. Mutumin Allah wanda yake bin da'irar sufaye, ina shi ina jifa? Wannan ba al'adar musulmai ba ce. To shi shugabanmu yadda ya nuna mana gashi abin an yi shi ƙarara. Abu Sufiyana, duk mutanen annabi da aka kashe su ta sanadiyarsa aka kashe su, duk wadin da aka shiga ta kansu aka shiga. Amma kaji ran da iji wato majajjawa haƙurin manzan Allah inda ta tike da shi, ina cewa ma ahlamaka wa ma ausalaka wa akramaka. Haka ya gaya manzan Allah. Ni ban san wani ma a tunani mai haƙuri irin naka ba, babu shi. To kaji. To.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبعد الناس غضبا وأسرعهم ردا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mafi nisan mutane, shine wanda duk duniya ba wanda yake mai haƙuri kamar manzo Allah. Asa akwai wani za a ce kan ya fusata a daɗe, to duk duniya ba wanda yake da wannan sai annabi. Kowa idan ya hau kan wannan mukamin to mai fada ne, mai tashin hankali ne. Manzo Allah shine abu adun nasu gababan. Ba ya fushi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk sai a shekara bai wannan fushin ba. Kuma idan fushin ya zo to minti 2 ne, minti 3 sai ya sauka.
الله
Shikenan kuma an ya tafi. Shine wa asra'ahum riban sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ƙara tsira da aminci gare shi.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما الجود.
Amma idan muka dawo wajen baiwa
والكرم.
Da karamci, baiwa kenan.
والسخاء.
Da saha'u, baiwa kenan.
والسماحة.
Da samahatu, ita ma baiwa kenan. Ba ka ji sunayensu ba guda huɗu?
ومعانيها متقاربة.
To duk ma'anoninsu kusa da kusa suke, amma suna da bambanci ta wajen ma'ana.
وقد فرق بعضهم بينها بفروق.
Shashin masana harshen Larabci sun rarrabe tsakaninsu da bambance-bambance.
فجعلوا الكرم الإنفاق بإيد النفس فيما يعظم خطره ونفعه.
Suka ce abin da ake kira da karamu shine baiwa wanda zai baiwar a cikin farin ciki yafi wanda zai bawa ɗin farin ciki. Sannan abin baiwar kuma ba ƙarami ba ne wanda haɗarinsa ya girmama. Kuma ya zama kai da zaka bayar ɗin kafi wanda zaka ba wa munna. To karamu kenan. Mutum yana gidan haya, an zo an ɗaya kwano, an ce ya fita, sai ka zo ka same shi, me ya faru? Haya aka kore ni. Ce to bismillah, zo mu je, ɗebi kayan ka ya kai ma inda za ka ajiye, ce zo mu tafi. Ya baka gida na miliyan 100.
الله أكبر.
In ya baka wannan gidan kuma ya ɗebo miliyan 100 ya kuma ƙara ma kyauta. Ya ce kuma da Allah ka yi haƙuri zan daɗa ma nan gaba. To manzan Allah wacce yake ta ninka wannan sau miliyan. To shi ne karimu. Shi ne karimu. Wannan karamu kenan. To shi karamu babban magana kenan.
وسموه أيضا جرأة.
Sai wasu masanan suka ce wannan karamu ɗin yana da wani sunan, sunansa jur'atu, ƙarfin rai. Don wannan abun idan mutum ba an lamunce ma ba, kana yin ta haukacewa za ka yi. Ko kuma ‘yan uwanka su zo su ce taɓin hankali ne ya same shi, ka kawo wannan abun ba, kai a hankalin ka ya baka wannan gidan da wannan kuɗin? To haka ne.
وهو ضد النزالة.
Shine kishiyar faduwar daraja.
والسماحة التجافي عما يستحقه المرء عند غيره بطيب نفس.
Abin da ake kira wato as-samaha shine nisanta ga abin da mutum ya cancanta a nan ga waninsa da kuma daɗin rai.
وهو ضد الشكاسة.
Shine kishiyar wato kai ƙara, ƙorafi kenan.
والسخاء.
Shi kuma abin da ake kira sakha'u
سهولة الإنفاق.
shine mutum Allah ya hore zuciyarsa, kyautan ma ta zama ita ce abu mafi sauƙi a gurinsa. Bayarwa ba wannan kyauta ce. Ko da za ka je umra ko wani abu, ka dinga roƙon Ubangiji, ka dinga cewa ya Ubangiji ka taimake ni da yadda za ka roƙi Allah ya baka alherinsa, to ka roƙe shi ya baka ikon ciyarwa kuma. Ƙwarai wannan baiwa ce daga Allah. Ƙwarai sai wanda Allah ya zaɓa sai ya bawa.
وتجنب اكتساب ما لا يهمد.
Da kuma nisantar tsirurin abin da ba za a mutum ya zama sam ba za ka ga ya aikata abin da za a yi ƙorafi da shi ba. Yana daga cikin saha'u ba. Da mutumin da ka ga yana aikata abin da in baya nan za a ce wani me yasa yake yin haka, to wannan ba karimi ba ne wala.
وهو الجود.
Shine judu.
وهو ضد التقتير.
Shine kishiyar ƙwauro kenan. Ƙwauro shi ma halitta ce. Mutum Allah ya jefa masa ƙwauron nan, to shi kansa da kansa ma ba zai ji daɗin ba, balle kuma wani ya ji daɗi. Da wani ya je ya tambayi wani ka taimaka mun, ya ce ni kaina ka ga na taimaki kai nawa, so zo ka ce wannan taimaka maka, ni ma ka kalli yadda nake mana, ni ma ban samu halin da zan taimaka wa kaina ba, balle kuma kai in taimaka maka. To kaga ba sai tashi tafiyarsa ba. Haka ƙwauro kenan. Wani nan dan uwa ya zo yana zuwa gaba na ya kama kuka. To kukan me kake? Yace dan uwan babana ne fa, naje na gaya masa nake an tashe ni daga gidan haya, shi ko ina da gidaje sun kai 300. Sai ya ce na dawo ran Alhamis. Na dinga munna, na ce da iyalin nawa matsalar mu za ta warware ran Alhamis. Na tafi, ya ce da azahar zan zo. Na je da tun 11 na je na zauna ina jiran azahar ta yi, sai aka aiko wai in shigo. Na shigo ina jin daɗi, sai ya ban 2,000. Ya ce billahi lazi wannan 2,000 ma ba ta dada ni gida ba. Ce wallahi naira 2,000 ya bani. To kaji fa. To da ita waccan sakha'u da ita wannan at-taqatil da halittu ne guda biyu. Ka roki Allah ya baka wannan sakha'u din dan ka zama ka samu kyakkyawan koyi da annabi, dan kai ya baka wannan tabiyin ba abu ne mai kyau ba. Ne taqatir kenan, ƙwauro halitta ce a jikin mutum, kuma ba wai rashi ne yake sa ta ba, sai mai halin ma sai yi wannan. Wani ya zo ya tadda matarsa tana amarya, amma ba ita ce wato ta biyu ce ita. To shine ya zo ita za a fasa kwai, ta fasa wajen guda 10 za a yi wannan kwai, ce ai ɗaya ake fasawa a nan gidan. Ya wallahi in ba ka bai dake koma gidanku. Wai guda ɗaya fa. Ta ce da gaske kake? Ce wallahi da gaske nake. Wallahi baki isa ki fasa guda biyu ba, sai dai ƙwaya ɗaya. Ya takatir kenan, mako kenan, halitta ce. To Allah ya kiyaye mu. Domin wannan hanya ba ita shugaba ya ba. Za a faɗi na shugaban.
Za a faɗi hanyar da shugaba ya bi.
فكان صلى الله عليه وسلم لا يوازى في هذه الأخلاق الكريمة ولا يبارى.
A cikinsa, a cikin wannan karamu da judu da saha'u da samahatu, shugaban talikai ba a taɓa samun wanda ice zo mu zuba a nan akan wayannan ba.
نعم.
Babu. Ko a ɗauko shi a gwada shi da wani ma babu.
بهذا وصفه كل من عرفه.
Duk wanda isan manzan Allah da haka ya siffanta shi.
حدثنا القاري الشهيد أبو علي الصدفي رحمه الله. حدثنا القاري أبو الوليد الباجي. حدثنا أبو ذر الهروي. حدثنا أبو الهيثم الكشمهني. وأبو محمد السرخسي وأبو إسحاق البلخي قالوا حدثنا أبو عبد الله الفربري. حدثنا البخاري. حدثنا محمد بن كثير. حدثنا سفيان عن ابن المنكدر. سمعت جابر بن عبد الله يقول.
Yace a cikin wannan hadisi na Imam al-Bukhari, ya ce na ji Jabir dan Abdullahi yana cewa
ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شيء فقال لا.
Yace ni a tsawon zamana da manzon Allah tunda muke tare ban taba jin ran da aka zo aka ce ya Rasulullahi kaza zaka ba mu, ya ce a'a ba. Kana faɗa zai ce to zai baka, zai baka.
وعن أنس رضي الله عنه وسهل بن سعد رضي الله عنه
An karɓo daga Sayyidina Anas da Sahal dan Sa'adu misalin irin wannan hadisi.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما.
Ibn Abbasin Allah ya ƙara yadda a gare su ya faɗa.
كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير.
Manzan Allah duk duniya ya fi kowa kyauta da alkhairi.
وأجود ما كان في شهر رمضان.
Sannan kuma kyautarsa ta fi ƙaburi idan watan Ramadana ya zo.
وكان إذا لقيه جبريل عليه السلام أجود بالخير من الريح المرسلة.
In kuma mala'ika Jibril ya zo a watan Ramadanin kuma, idan mala'ika Jibril ya zo, toran nan kyautar tasa kuma kaman guguwar iska take dawo.
وأنا أنس.
An karɓo daga Sayyidina Anasu.
أن رجلا سأله فأعطاه غنما بين جبلين.
Wani mutum ya zo gurin manzan Allah. Zuwa ne ka taimaka mu, ya Rasulallah. Taimaka mun za ka yi. Na tashi ne garin ba wani abu. Sabi shari'ati, ya ce to a bashi dabbobin nan. Waɗanne? Ice wanda suke tsakanin duwatsun nan. Sun fi ƙarfin a ari kango na wani sahabi a ce ya ba da aron kangon a zuba wa'annan dabbobin, ko a yi musu ɗaki ko a yi musu wani abu, saboda tsananin yawansu. Guda nawa za a ɗauko masa? Ice buɗe ƙofar za ku yi ku bashi ya koro su gaba ɗaya.
فرجع إلى قومه وقال.
Sai mutumin nan ya taho ba ko sisin kwabo, sai gashi ya dawo da dabbobi sun fi guda 10,000. Malam jazaba ta kama shi.
وقال.
Ya aka ji ya taho yana cewa Jama'a kowa ya musulunta.
أسلموا. إن محمدا يؤتي على من لا يخشى فاقة.
Ke kun gani, kun ga abin da na karbo, kyauta yake irin kyauta Allah.
صلى الله عليه وسلم.
To ai shine mallak shafaqatan ko Allah ne a taskarsa ba ta kare. Ije to irin wannan kyautar yake yi, kun ga abin da ya bani. Sallallahu alaihi wasallam.
وأعطى غير واحد 100 من الإبل.
Kuma alƙali Iyad ya ce a list ɗin mutane ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba 100 ba ma, an samu list ɗin waɗanda manzo Allah ya ba su raƙuma ɗari ɗari ba za a irga su ba.
نعم. الله أكبر.
Ka taɓa ganin wanda ya ba da raƙumi guda biyu? Ina ka taɓa gani? Shi ko ba haka ba ne. Yanzu zai baka raƙuma guda 100.
وأعطى صفوان 100.
Lokacin da izo fatahu Makka, kafiran Makan nan sun yi sun masu ƙarfin ran Suna tsatsaye ya ga Safwan. Ce Safwan, alam anni laka anta shahada an la ilaha illallah. Haba Safwan, har yanzu dai kana nan ba za a dawo abu Allah ba, baka ga yadda Allah ya ba. Yace zan yi magana. Yace to yake nan kan mu haɗu ga raƙuma 100 a baka. Sai ya durƙusa malam. Raƙumi 100, ya to a ƙara ma 100 ma.
ثم 100.
Ya gigice, yake ku ƙara masa wata 100.
ثم 100.
Sannan ya ƙara masa wata 100. Wannan aiki sai shugaba malam. Ba yasa za ka ji shehu yana a tetuka ya khairal bariyati abtagi manalan jasima min jawadin muqassami. Wani gurin kuma da shehu ya hanga ya gano kyautar ta annabi sai ce wa haza khadimun qad ata mutakaffifa famalli ilahu kaffaika. Eh, ce an tashi ba na wata fin zaka cika mun ba, naka zaka ciko mun. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan sarkin kyauta kenan. Allah ya kara masa tsira da abinci. Aiko ya cancanta iya haka ma, duba da maganar fada Allah a kansa. Allah ya bashi inna fatahna laka fatahan. Yanzu a samu rowa a gurin wannan makagin sama ne fa ya ce inna fatahna laka fatahan mubina. Ba dai fatawa ake ne, duk arzikin da zaka samu a duniya ba wata ƙofa ce ta sirrin fatahu kamar ƙwayar zarra take dan hasko ka ba, sai ka ga can an baka, can an baka, can an baka. To duk sirrin annabi ne, shine a cikin wannan birnin gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam.
وهذه كانت خلقه صلى الله عليه وسلم قبل أن يبعث.
Wannan abin da kuka ji ana faɗa, haka shugaba yake tun kan ya ce inni rasulullahi ilaikum.
Na'am.
Haka Allah yi shi. Isa magana a ce to wai ta ina za a kama maqam maganar sunnar annabi? Wasu su ce ai sai lokacin da ya zama annabi. Ce wa ya gaya muku? Ai shi shugaba tun yana gidan Nana Halimatu Sa'diya haka yake. Tun yana gidan, yana hannun Saida Amina haka yake. Mai kyauta ne, mai baiwa ne, shiryayyen bawa ne. Sallallahu alaihi wasallama.
وقد قال له ورقة بن نوفل.
Warakatu dan Naufalu ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
إنك تحمل الكلا وتكسب المعدوم.
To kaji ita Saida Khadijatul Kubra ta faɗa, ita ta fara faɗa da ya ce da ita inni akhafu ala nafsi.
صلى الله عليه وسلم.
Inni akhafu ala nafsi. Wannan abu mai faru, wannan abin da yake faruwa kuwa anya abu ne wanda yake ba za a tsorata a kansa ba. Na Khadija ta kaji abin da ta faɗa, wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ba shugaba, wallahi na rantse ma Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Sai ta ce dalili na kuwa innaka latasilur rahima, kai ne sarkin zumunci, wata hamilul kalla, nauyin wani sai ka ce da wuyanka, wa taksibul ma'duma, wanda bai da komai sai ka bashi komai yanzu, wato inu ala nawaibul haqq, duk abin da yake na gaskiya kai aikinka ka taimaka akan wannan.
الله.
To wannan taken duk wanda isan manzon Allah ya san shi a haka.
الله الله.
To yasa da aka je gun Waraqatu dan Naufalu tace tashi ma mu je wajen dan uwana, yana da masaniya akan irin wannan abun.
نعم.
Zo mu je. Aka je ya dinga tambayan manzon Allah, ya dinga tambayarsa, da ya tabbatar shine khatimun nubuwati. A wata ruwaya aka ce sai ya ce da Nana Khadija, ba zan yi magana ba sai kin fara neman min alfarma a gurinsa. Ce wace alfarma? Ce akwai ranar da Allah ita na da dukkan makhluki yana cikin tsoro, wannan mijin naki shine kadai a cikin aminci.
Kuma shi kadai zai magana a saurare shi. To ki gaya masa ya min alfarma a ran nan. Yace an gama, an gama. Shugaba akwai mukami malam, wanda Allah ya sa masa ɗanɗanon jin girman annabi ya rabauta, wanda Allah ya haramta masa wannan ya halaka. Huwal babu lil maula wa laysa siwahu, shine ƙofa Allah. Duk wani abu da ka sani wasa ne, annabi shine gaskiya. Wallahi annabi shine gaskiya, kuma shine gidan liman a cikin halitta. In ka shiga masallaci to kullum ka ga fuskarka tana kallon gidan liman. To duk wanda ya sauka a duniya an Allah bai nuna masa wannan gidan liman din ba ya halaka. Bai nuna ma shugaba ba, bai nuna ma gwanintarsa cikin wannan zatin ba, kuma ka ce za ka je ka iya masa wani bayani ya saurare ka, wallahi ba zai ba. Allah ba mu albarkacinsu, Allah ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya saka wa shehu da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, khalifa Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya taimaka masa, ya ƙara masa jangora, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sufofi Allah ya azurta mu da su, Allah ya azurta mu da su. Kai koyi da annabi a cikin nan, billahi allazi sai kaga abun mamaki, sai kaga abun mamaki. Amma ba cewa za ka yi bari in gwada in gani ko abun zai yiwu, ba ka ba ne. Shi tafiya za ka yi gaba ɗaya, kai koyi da annabi. Kaga musamman akan abin da ya shafi ciyar wannan, to in kana taimakawa kai ma Allah zai dinga taimakon ka. Na'am. Na'am. To alhamdulillah. To kuma sai dai kuma gobe idan Allah ya kai mu, muna roƙon Allah ya azurta mu da duka waɗannan abubuwa na alkhairi. Shehu na Shehu Harazimi Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙarfafe mu da waɗannan halaye, Allah ya ƙarfafe mu da waɗannan halaye. Duk al'umman manzon Allah ma Allah ya ƙarfafa mu a cikin wannan ɗabi'a mai ban mamaki, wannan halaye na annabi masu ƙarfi, albarkacinsa a gurin Allah. Akwai ‘yan uwa da yawa suna ana kawo abubuwa koke-koke saboda a yi tawassuli da annabi, saboda wannan abubuwa da ake ta karantawa ɗin. Akwai ɗan uwa nan baya maƙotanmu an yi garkuwa da shi, ina roƙon Allah, Allah ya kubuto da shi, Allah ya fito da shi, albarkan manzan Allah. Akwai ɗan uwa Yakubu ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Ya kwanta a Aminu Kano kuma ya fito, to Allah ka tashi kafaɗinsa, Allah ka ba shi lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi. Yan uwa da yawa suna cewa ai musu addu'a, yawan su ma ya fi ƙarfin ai ta lasaftawa da wani da wani da wani. Wanne? Ƙwarai duka waɗannan dattijai ne waɗanda muna tare da su da'iman a wannan halara. Shine Alhaji Sani, Man Sani namu nan na bakin titi, shi ma ana kwance a shimfiɗa ta rashin lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka karya kafirci, Allah ka karya kafirai, Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulmi. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.